Premier Radio.
Suka kwana a Muzdalifa kuma suka jama'a wannan hadisi, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci waɗannan kwanaki ne yana Ubangiji shi ne ya shar'anta su. Sannan kuma ya yi umarni cewa ranar idin ƙaramar sallah su fitar da zakar
Da neman gafarar Ubangiji gare mu da kuma neman Ubangiji sarki
Gafara.
Da aikata
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. شهادة الأعياد مواظب أبرار الآباء وإلى مسرور وللمؤمنين وما أعظم
Shaƙi nan sabida shaƙi sabida je yau ki fashi. Amma nan kaga ya ja shi.
لئن كان رسل الله للناس سادة فأحمد قد ساد شفيع الورى.
ليجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من
Muna gode wa Ubangiji da ya kawo mu wannan rana ta babbar sallah, wato sallar layya. Da fatan Allah ya ba mu alkhairin da ke cikinta. Muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya kawo mu wannan lokaci na ibada, wadda take sunna ce a addinin Musulunci. Ita layya wajibi ce ga dukkan wanda Allah ya hore wa yinta. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mun yi layya mu ci, mu yi kyauta, mu yi sadaka, amma ban da sayarwa. Ina roƙon Ubangiji hore wa kowa damar yin layya, kuma dukkan ibadunmu da muka yi, muka gudanar 10 masu albarka da farkon watan Zulhajji. Alhamdulillah, mun samu ruwan damuna, kuma jama'ar mu manoma sun kama aikin gona gadan-gadan. Muna addu'ar Allah ya sa daminar mu ta yi albarka. Abin da muka shuka, Allah ya sa rabon. Muna kuma ƙara kira ga gwamnati ta ci gaba da taimaka wa manoma da shawarwari yadda noman zai haɓaka, da samar da ingantattun iri da takin zamani ga manoman. Ganin yadda yanayin daminar bana yake, muna umartar jama'a da a kula da gyara magudanan ruwa da kuma tsaftar muhalli a kodayaushe don kare afkuwar barazanar ambaliya da kuma kula da lafiyar. Muna ƙara kira ga jama'a da a ƙara kula da harkokin tsaro, a ci gaba da buɗe idanuwa da kasa kunnuwa, inda duk aka ji wani labari wanda ba a amince da shi ba, to a gaggauta sanar da jami'an tsaro don ɗaukar matakin da ya dace. Muna umartar limamanmu da malumanmu da dukkan sauran jama'a da a ci gaba da addu'a da neman tsari daga dukkan abin da zai tashi hankalinmu da rashin aminci a jiharmu da ƙasa baki ɗaya. Tsananin rayuwa da tsadar kayan masarufi, Allah ya kawo mana sauƙi. Ya yaye mana. Muna kuma kira ga 'yan kasuwarmu da su dage wajen kyautata farashi don taimakawa magidanta da al'umma baki ɗaya.
Nagari na Kuwa.